Idan irin wannan matsalar tana damuwarka, ka tsaya ka saurare ni. Da izinin Allah ba za ka sake faɗa ma wani ba, alfarman manzon Allah. Amma ka tura wa mutane iyayin da za ka iya saboda manzon Allah, dan a ƙare da kai kai ma. So wanda mahaifiyarsa da mahaifinsa suke faɗa ba su zaune lafiya, ko kuma wanda yake barin gida matarka ta riƙa kawo wani cikin gidan tana zina da shi, ko kuma 'yan 'yarka tana yin zina idan baka nan. Wannan guda biyun su zan bayar, albarkan manzon Allah, kuma duka za a samu biyan buƙatar da gurin Allah mabuwayi. Dan uwana, kar ka manta da sharing da yi wa Annabi salati da yi min addu'a. Yanda wannan sirri yake, idan ya kasance cewa mamarka tana faɗa, dan wani zaka samu maɗaukaki ne, Allah ya ɗaukaka shi, amma iyayensa suna zuban masa da mutunci a cikin unguwarsu. Ko kuma idan baya nan, wani matarsa tana zuwa tana kawo wani a cikin gidan yana amfani da ita ba tare da ya sani ba, ko kuma yarka in ta tafi makaranta ko wani guri tana mu'amala da mutanen banza. Ga abin da za ka yi, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai ba iyayenka haɗin kai, kuma albarkan manzan Allah mutuncinsa ba ya zaba ba. Sannan kuma za su riƙa jin maganar junansu. Sannan kuma a matarka in kai wannan zan faɗa ma ɓangaren shi, in Allah da ba za ta iya zina ba. Duk uban da ya zina da matarka sai ya haukaci, ko uban wane ne, in dai zina ce wallahi sai ya haukaci. Kuma duk uban da ya zina da yarka da sunan ya zina da ita ko, wallahi sai ya haukace shi ma. Wannan mujarraban ne, amma da izinin Allah. Abu na farko zan baku a ɓangaren haɗin kai, wanda yake so Allah ya haɗa kan mahaifiyarsa da mahaifinsa, Allah zaune da su lafiya, ya je ya rubuta Muhammadu Rasulullahi, mimun ɗin nan na ma ɗin nan Muhammadu, wannan ma ɗin ta farko da ma ɗin ta biyu a buɗe su, ko ina a sa sunan mahaifin naka a sama a cikin sunan wannan Muhammadu ɗin, a sa sunan mahaifiyar taka a ƙasa, ko ina a sa. Idan an sa, a wanke da ruwan sama ko ruwan Zamzam. In an wanke, a zuba zuma farar saƙa wadda ba ta da haɗi, a ɗaga ruwan rubutun haka su bakwai, ana sheƙa shi kamar shayi. Idan ya sheƙo, ka zo ka zuba a cikin randar da kasancewa mahaifinka na sha, mahaifiyarka na sha. Duk wanda ke cikin gidan, albarkan manzon Allah, sai Allah ya haɗa kan gidan gaba ɗaya, ba za ka taɓa samun fitina ba, bale mutuncin ku ya zube, da izinin Allah. Ko mutum ko ɗauke ɗauke yake yi, in Allah ya yarda zai ji kunyar ya zo gida a faɗa. Za ki ga Allah ya shirya maki kayanki da izinin Allah. In dai an ba da wannan, za a samu shirya, amma da gurin Allah mabuwayi. In dai an yi, ba an yi kunya ba. Sai na biyu, wanda mataka take zina idan baka nan, wani ɗan iska sun yi agarman yana zuwa amfani da ita, Allah ya sa ka gano, ko kuma yarka ce take yi kana jin labari, to ga abin da za ka yi. A je a nemo kitse. Kitse ake nemawa na mahaukaciyar kaza. Mahaukaciyar kaza, akwai kaza da zaka ga tana hauka, a nemi kitsanta. Idan an samu kitsanta, to shikenan, sai a samu kashin kadangare, yana yin fari yana yin baki, sai a samu farin, sai ka hada da wannan kitsan na mahaukaciyar kazan nan, sai ka dan lakuto kaɗan, sai a hada, sai a shafa hakan kaɗan shafa. To sai a samu fata ta bushiya, sai a ƙona ta. Wannan ƙona da aka yi shi za a ɗan ɗaga kaɗan haka, sai a hada a shafa. In aka shafa bayan bushe inda ke da ƙaya kenan, shi za a ƙona. Kar ka zo ka man tambaye tambaye, ba za ka samu amsa ba. Ban da lokacin da zan baka wannan kuma in dawo ka tutse ni kana mun tambaya, ban da lokacin ka, wallahi ba za ka samu amsa ba. Amma na faɗa yin da Allah ya bani shi, kai ma ka ɗauka ka ƙaru da shi. Za a nemo kitse na mahaukaciyar kaza, kazar da ke hauka, kitsanta. In an yi kaza, kaza tana hauka haka wani lokaci, to kitsanta kowace iri ce, ko babba ko karama ko mace ko namiji. Sannan sai a samu a ainihin wato kashin kadangare, yana fari yana baki, to kashin shi za a samu, sai a hada, sai a kwaba su. Sai a samu kaya ta bushiya, sai a ƙone ta, ita ai dafa ice na ƙarshe, sai a hada, sai a lakuta haka. Idan za ka sadu da matarka, sai ka shafa ma kan zakarinka, sai ka sadu da ita. To in Allah ya yarda, duk uban da ya auri wannan matar taka, duk wanda kai ya je ya zina da wannan matar taka, Alƙur'an sai ya haukace, ko uban wani ne. Daga ranar ba zai ƙara ba, kuma zakarin shi zai batta shi in Allah ya yarda. Amma sai kuma idan kana so ka rabu da matan ne, ka mata abin, kana so ka cire mata da abin, to za ka tsallaka ta so uku, amma ko kafafuwanta ka tsallaka so uku shikenan. Dan ka ma kiyaye, dan in kai mata wannan abun tana zaune kana tsallaka ta, to ka kare abinka da kanka. Ka san da wannan, karkace ba a faɗa maka ba. Idan kuma yarka ce take da wannan matsalai, so za ka zuba mata a cikin ruwa ne ka motsa, bata sani ba, sai tana kama ruwa da shi. To in dai ba miji ba, albarkan manzon Allah ba wanda zai zina da ita. In ko mutum ya kuskure zina da shi, to zai haukaci, albarkan manzon Allah. Wannan mujarraban ne, amma da izinin Allah. A ɓangaren haɗa kan gidan, kana so haƙilau a gida, mace ce ke kina so in kika yi magana duka 'ya'yanki su ji maganarki.
Ko kuma baba ne kai a gida, kana son in kai magana ‘'ya'yanka duka su ji magana ka da matanka. A nemo kan tinkiya, a rubuta ƙulhuwallahu kafa bakwai. Wannan kan tinkiya a ba da shi, a babbake, a gyara, a duk abin da ake yi. Sai a zo sai a sa wannan kan tinkiya cikin ruwa na rubutun nan na ƙulhuwallahu kafa bakwai da aka rubuta. A sa kayan yaji, a dafa, a gyara, a yi komai. Kai da kake son in kayi magana a gidan kowa ya ji maganar ka, abin da ka ce a yi shi za a yi, in ka ce a bari an bari. Iya harshen kaɗai za ka ci, amma kowa a bashi naman ya ci. To duk fa uban da ya ci wannan naman, ka mallake shi sai da kai da shi. Amma wannan na ba da ta sigar gyara addinin Allah ne, ba ta sigar abin da bai kamata ba. Wanda ya ɗauka ya je ba daidai ba, shi da Allah. Wanda ya ɗauka ya je ya ƙara da abin, mun samu lada ni da kai. Allah ba zalimin bawa ba ne ba.
Garanti ma kuwa.
Ka yi ƙoƙari ka tura iyayen da ka ji za ka iya saboda Annabi Muhammadu, domin kai ma Allah ya tura ka cikin aljanna ya yafa laifinka.
Mana.
So ina faɗa muku cewa ni mutum kar ya zo wasu abu yana damuna da tambayoyi, ba na so. Wanda ke son namba na akan akwai akan profile ɗina. In ka san ba aiki zan ma ba, ba wani abu za ka karɓa a hannuna ba, kar ka zo, kar ka ma yi magana. In dan ka gaishe da ni ne ko wani abu kaman addu'a, Allah ya gani, Allah zai ansa. In so kake ka gaisa da ni, iya gaisawa ce. In ma ka taso ka zo gari na muka gaisa, ya isa. In ma a wasu din ka mun magana, "Malam, barka da mana, lafiya lafiya lau," muka gaisa, ya isa. Amma ka dame ni, ba na so kawai. Ina yi kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzan Allah. In dambu yawa bai jin mai ne al'umma. Ina mai ƙara baku haƙuri na rashin samun wasu suna son su ta magana da su, to ba zai yiwu ba. Saɓanin cewa in aka ce maka mutum ka zama na mai yawan mutane, to dole sai ka yi haƙuri, wani ka daɗaɗa mai rai, wani kuma ka masa kuskure. Allah ya bar mu da Annabi. Ine ma kowa fatan alkhairi jama'a, a sharing dan manzan Allah, dan al'umma ta ƙaru.